Shi yasa addu'a zaman lafiya da muke shekara 8 da suka wuce har yau ba mu daina ba, domin ba ma jin a zuciyarmu cewa Allah bai karɓa ba. Abinda ma muke ji a zuciyarmu shine Allah yana karɓa. Shi yasa ya ba za mu daina ba, za mu ci gaba da yi har zuwa lokacin da Allah zai yaye mana gabaki ɗaya, sawa'un muna da rai ko babu da rai. Addu'a ta biyu, abin da ke faruwa a ƙasar mu ma na zalunci, wanda waɗansu mutane azzalumai wanda ba sa tsoron Allah, wanda su suna jin sun fi ƙarfin kowa saboda sun mallaki makamai, suna kama mutane, suna tilasta wa mutane biyan kuɗi don a amsu su, suna tara hanyoyi, suna tarwatsa garuruwa. Ba laifin baki, kawai kana tafiya a zo a kama ka, baka san su ba su san ka ba, su kai ka daji su aje, suna ma bulala, suna zaluntar ka, nan kuma suna bugo waya gidanku ana cewa a kawo kuɗi. Sai a gaya muku kuɗin da a duniyar ku ba ku taɓa ganin irinsu ba, ku ba rasa ta ina za ku fara tattaro kuɗin. Amma Allah da taimakonsa haka za a zo a yi ƙoƙari a haɗa kuɗin nan, a ɗauka a kai ma mutanen nan. Wani lokaci sai an kai kuɗin kuma sai a iske sun ma kashe mutumin. Ba sa jin komai, ba sa jin ba su yi daidai ba, ba sa jin ba su kyauta ba. Abinda suke ji, ji suke abinda suke daidai ne, saboda sun mallaki makamai. Wannan zalunci da suke yi shi ma yana da iyaka, domin Allah ya hana zalunci, Allah baya son zalunci. Su kuma haka sun gamsu, sun yadda zaluncin suke yi, har ma suna ganin abin da suke daidai ne. To Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, Allah ka rugurguza waɗannan mutane, Allah ka rugurguza su ya Allah. Makaman da suke takama da su, Allah ka sa su zama fitina a hannunsu. Allah ka juyar da su su zamanto abin kashe kansu da kansu ya Allah. Ya Allah, duk wani ɗan ta'adda da ke cikin daji a dazuzzukan ƙasar nan, ya fake a daji yana zalunci, Allah kowaye shi, da su na dajin, da masu taimaka musu, masu kai musu makamai, da masu ba su bayanai, da masu ba su mafaka, duk wani wanda yake sa hannu yana taimaka wa mutanen nan suna wannan zalunci, Allah kar ka bashi. Allah muna roƙon ka kama shi ya Allah. Allah ka yi mai kamun da zai zama izina ga 'yan bayansa, yadda wani ko ya zo daga baya yana sanya zai ce, a na ga yadda aka yi mawani. Allah, wannan mai sauƙi ne a wurinka ya Allah. Allah ka maido mana da zaman lafiya, ka maido mana da kwanciyar hankali. Allah ka maido da zaman lafiya da kwanciyar hankali a dukkan garuruwanmu ya Allah, a dukkan jihohinmu na musulmai ya Allah. Allah ka kare mu daga sharrin waɗannan mutane, ka maida musu mugun nufinsu ya Allah. Ya Allah, duk wanda aka kama a cikin daji, Allah ka kuɓutar da shi, Allah ka kuɓutar da shi, Allah ka maido shi zuwa ga danginsa. Akwai wasu yara 'yan mata ne, 'yan gida ɗaya, wanda aka kama a can wurin Abuja ne, wanda mutanen nan sun sa kuɗi naira miliyan 100 a amsunsu, wanda cikinsu har sun fara kashe waɗansu akan ba a kai kuɗin ba. To Allah muna roƙon ka sa ma waɗannan yara mafita. Allah ka kuɓutar da su ya Allah, su da sauran ire-irensu da yawa wanda ma waɗansu ba mu ji labarinsu ba. Allah ka ‘yantar da su, ka fitar da su daga hannun waɗannan miyagun mutane. Allah mai iko ne akan haka. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salati.